Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun dawo daga ci gaban wannan bayani da muke yi dangane da abin da ya shafi talakawa da masu mulki. To dama mun tsaya akan adalci na mai mulki. Ma'ana ita wannan dama mun riga mun gama muku misali a karatunmu na baya, za mu ɗora karatunmu na gaba. To abin da yasa muka ce akwai son zuciyarsu shine da muka samu hawa'i, muka samu hawa'i, muka zo muka samu taltonan, muka samu ra'un ra'un. Kuma nan ma muka ƙara zuwa muka sami la'un, muka samu ka'un. To saboda haka ƙarshen gabaki ɗaya abin da muka samu ma'i ne daga ƙarshe. Sai mimun ɗin nan ƙwaya ɗaya, harafi na nari da ya zo. To wannan harafin narin kaɗai shi yake ja musu girman kai. Duk wanda ya hau mulki sai ka ga in da kai abokin shi ne, yanzu baka ishe shi kallo ba. In da kai yaron shi ne wanda yana jawo ku kusa ya ɗan yi shawara da ku ya kamata a yi, to yanzu ba ta ku ake ba, an koma ta manya-manya. In kamsila ne ya koma wurin su ciyaman, in ciyaman ne an koma gashi nan dai daga nan haɗi zuwa shugaban ƙasa, illa masha Allah. To tunda wannan ra'un ra'un suka haɗu duka ma'i ne, la'un ta zo ma'i, ka'un ta zo hawa'i, to maganan girman kansa daga wannan mimun ɗin suke ɗauko shi. Shine duk wani mai mulki sai ka ga yana jin takama. In mota ce a to ana gudu, an manta da shi. Allah ma cewa yayi kar ka tafi da gudu sosai, kuma kar ka tafi a hankali. Ita kanta tafiya, ina yawan muku misali da tafiyan sojoji lokacin da za su tafi ba wurin yaƙi ba, kamar suna tafiyar su ba sa irin wannan mahaukatan gudun. Ka lura da tafiyar su, majoritin su, ba wai na ce duka ba, in za su yi tafiya za ka ga kuma idan ka sake ma sojoji suka shiga gabanka, in ba ka ci sa'a ogan mai mutunci ne ga an tare jama'a ya ce a bar su su wuce ba, su haka suke tafiyar su. To kuma haka musulunci yadda, ba wai ina yaban su ba ne. To amma su ko wannan kamar tafiya kamar sun sato yaran gidan gona, ana tafiya su kansu hankalinsu ba a kwance ba, ballantana wanda ake zuwa ana wucewa. To kafin a hau duk ba wannan. Sai da wannan ma'i ma'i ma'i, wallahi adalcin agunsu ne ba sa sanyi, ba daga kujerar ba ne. Kujerar ai ba tsafi. To tsafin ma meye shi? Meye tsafin? Meye a cikin shi? Meye baƙo? Haka kuma in ka ce asiri ne, in ka ce waɗancan suna maka asiri, kai me ya hana ka ka je kai? Me ake nufi ba a roƙi Allah abu ya yadda ba ko ta wace hanya? Ai Allah shine ya ce ma ka roƙi hasadi ma, ya ce waɗanda ba sa roƙon shi yana fushi da su. To ashe a nan roƙon Allah ba tsafi ba ne, ba tsabbu ba ne, kamar yadda wasu masu fantamawa tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma wasu waɗanda suke da alhaki na ɗauko wasu maganganu su saka a midiya, su ce kaza, su ce kaza. To ashe tunda Allah ya ce a roƙe shi, ashe roƙon Allah a nan mun gane ba tsafi ba ne ko ba sharri ba ne. Ashe kai ne kake ha'intan mutane, ba ka son su. To dan me Allah zai ce mutane su yi addu'a, kai kuma ka hana su? Sannan dan me ba za mu haɗu mu haɗa kanmu ba saboda zalunci? Yanzu duk in an je maka kowa haƙuri yake abu limami ɗaya, amma kowa da ya taso ƙasar shi sai ka ga yana haka, su malaman sunna ne, su kaza kaza, yan bid'a sun yi kaza. To dan Allah dan annabi, ya za a yi ba za mu zama Yahudu da Nasara ba? Ya za a yi ba za a ci nasarar mu da yaƙi ba? Ya za a yi ba za a ƙuntata mana ba? Ya za a yi ba za a matsa ma talaka ba? Ya za a yi kuma a san 'yancin talaka? Malamai su ya kamata su fito da masu mulki gayan me ake nufi da mulki. Ba kowanne mahaukaci kawai da ya ga tara kuɗi sai ya zo ya ce mulki yake so. Ya kamata ma a haɗa wani kwamiti na mulki wanda dole in za ka hau shugabancin ƙasa, kai ko ciyaman ne ko kamsila, sai an maka wasu tambayoyi waɗanda dole sai ka cika waɗannan ƙa'ida a musulunce, tun da garin ba na maguzawa ba ne ai. Wanda ya zo Najeriya ya san garin ba na maguzawa ba ne. Ko bature bai zo ya same mu da jahilci ba. To mu ya za ku mai da mu jahilai? Ƙwara ma jahilai da wannan mulkin da ake na wasan kwaikwayo. Wallahi wannan mulkin wasan kwaikwayo ne, da zubar da mutane, da wulaƙanta mutane, da rashin sanin darajarsu, da keta musu haddi. Ina ƙarshen wulaƙanci irin yadda ake wa talaka, talakan musamman na arewa. Akwai lokacin da aka kashe wasu mutane, an je makabarta ana ƙoƙarin binne su, makabartan ma aka zo aka kuma harba wasu. Gwamnati tana sane da wannan, bata ɗauki mataki a kai ba. Amma da kujera aka je cikin bila aka sako bama bamai, wallahi da tuni harka ta tsaya. Wai me yasa ba kwa jin tsoron Allah ne? To Allah yana da mala'iku, yana da gilazon shidadon, Yana da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru. Sai da haka duk abin da za ku yi, inna baɗasha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud. Allah zai kama ku a madakata. Saboda haka sai muka ƙara zuwa muka ɗauki mene? Sai muka ce can mun ɗauki 'yan siyasa, nan mun samu masu mulki. To wayannan masu mulkin fa su ne suke dawowa nan. A cikin su majoratin su daga wanne aka samu sa'a yayi karatu lokacin da Turawan mulkin mallaka suke ta neman ya za a yi a samu waɗanda za a fara wayar da su su fahimci mai. Wai ka san ma mai matsalar Najeriya ne? Su manya-manyan gaba ki ɗaya ba su yi karatu na kirki ba. Su kuma yara na yanzu an biya musu kuɗi, kansu ya waye, sun je ƙasashen waje sun yi karatun da ya ninka na manyan. To idan suka bar yaran nan suka zo suka hau waɗannan muƙamai, to su a tunaninsu yaran za su mai da su ba su san mutuncinsu ba. Kuma wallahi da yaran suke mulkin da ba irin wannan mulkin ake ba. Ai yara akwai 'yan zamani, sun waye, suna da tunani. Yanzu duk mutumin da ya kai shekara 40 ko ba a kai ɗan uwan shi a Najeriya ba, ya san wahalar da ake ciki. Dan Allah ku dinga barin talakawa, wannan asali ake nufi da su ne talakawa, su dinga yin mulkin nan, domin mu na can ƙasa da ake tattaka mu aka mai da mu turɓayan, mu fahimci cewa daga ina matsalar take. Amma kun riƙe tun da aka gina country ku kaɗai kuke cin kuɗin nan sai wanda kuka ga dama. Wai dan Allah kuɗin nan ina za ku kai shi ne? Wata hibuna malahu banjan ma. To wannan da ita ce dan dukiya ce wacce kuke tara, tafi ƙarfin ku ci, tafi ƙarfin ku sha, tafi ƙarfin ku tufatar. Wai dan Allah ya za ku yi da wannan dukiya ne? Ba fa za ku je lahira da ita ba. Allah ya kyauta. Wannan masu mulki da muka buga suka zo suka bamu mene? Sai suka bamu abin da za a hau kan wannan kujera da shi. To kaga matsayi ne, tabbaci ne, la shakka ne, abin da ake cewa la shakka fi shi, babu kokonto. A ƙa'ida duk wanda ya hau mulki, to wallahi idan aka kashe ran wani mutum ɗaya ba tare da haƙƙi na musulunci ba, to Allah sai ya kama wannan mai mulki. Idan mutum ya kwana da buwaya ta yunwa ya shiga musifa, wallahi kana da haƙƙi kai mai mulki na wannan local government ɗin ko na wannan state ɗin ko na wannan jiha. Sannan haka kuma wannan giyan mulkin hawa inda take ta ziga ku, asalin ta ma'i ce. Haka kuka ta bin mutane gida, za ku yi musu famfo, za ku yi musu kwalta. Yanzu ma abin ya zama na bariki, sai a zo a yi ta zuba aiki a gari, ana yin abubuwa daban-daban, ga mutanen cikin alƙaryar na cikin wahala. To saboda haka wannan sharin mai wannan shari ne na menene? Sai muka samu rabuwan kai, muka samu nari, sai muka zo muka samu turabi. Saboda shi turabi ana nufi ƙasa, sai kuma aka zo aka samu nari. To yaya aƙida ba za ta canza ba? Dole ne duk wanda ya hau mulki ya samu kuɗi dinga kallon talaka a banza. Sai da gani yake ma in kana jawo shi jikinka zai zama ma wata matsala. Wani ma da ka kira ya ce kada Allah rabu da su waɗannan, kullum suna cikin gida. Dan malam, kai fa da Allah ya jawo kai baka mulkin nan, kila waɗancan da kake rena su wallahi a gurin Allah sun fi ka mutunci. Wai dan Allah ya kawo mulki ya baka, ba fa shine yana nufin Allah yana son ka ba, ba kuma shine a'a, Allah ya zaɓe ka ka zama shugaba. Wataƙila Allah ya zaɓe ka don kai wannan mutanen da ake cutar da su adalci ne. Yanzu kama abin da aka fito a gwamnatin baya, Allah ya ce waɗancan su matsa, waɗannan su zo, Allah ya gaya za su, to su ma ga irin sakamakon. To Allah mun bar su da kai. Ya Ubangiji, ka ɗaukan mana mataki na gaggawa akan cutar da mu da suke. Allah, yanda suka fi ƙarfin mu ka fi ƙarfin su. Allah ka nuna buwaya akan su. Sai ko ku yi haƙuri, sai kun ji mu ɗauke da sabon karatun mu na gaba.